Tambaya: malam, ina ɗaukan karatun Ƙur'ani a gaban malami, amma nakan karanta inda ba malam bai karanta min ba, ko haka akwai laifi? Shi Alƙur'ani ba kamar sauran littattafai ba ne da za ka je kasuwa ka siyo ka kama nazari. Shi Ƙur'ani wato sai da malami. Amfanin malami shine, kun ga mu ba Laraba ba ne, Hausawa ne, Fulani, Bare Bari, ga sunan kabilu iri-iri har sun kai 500 a Najeriya. Kuma ana so mu karanta Alƙur'ani da Larabci. Shi kuma Larabci nan yana da hurufa. Hurufan nan kuma na Larabci ba irin na yaranmu ba ne, suna da ƙaƙale, akwai masu ƙiba, akwai sirara, akwai masu ƙarfi, akwai raunana, akwai wanda ake cika baki da iska, mu ko mu saba cika bakinmu da iska ba. Akwai wanda ake tafkimi, akwai wanda ake tarƙiƙi, na'am, akwai ma tafashi. To duk waɗannan kaga in ba a zauna an ɗan nunnuna maka ba, to kaga za a zo a dinga karanta Qur'ani da wani yare daban ba wanda Allah ya saukar da shi ba. To saboda haka shi yasa ake son malami ka je ka karanta a gabansa, ko ya karanta maka ka ji, ko kai ka karanta ya ji. In ya ce yayi, to sai ka je ka ci gaba da karantawa. In kuma ya maka wasu gyara, sai a yi ƙoƙari a gyara. Ko sakin da amarya ta rubuta ta ba miji, ko sakin da amaryan ta rubuta ta ba mijina ya bani, sakin yayi saboda ta riga ta tsafe shi. Muna ji, amarya ce ta rubuta saki ta bawa mijin, ta ce ya bawa uwar gida, kuma ya bata. Ta ke abin da muke sani ba, akwai mumallaka, akwai mukhayyara, akwai macece ɗayar mukhayyara, mumallaka, wace ce ɗayar? Ita mumallaka ita ce wacce aka ba ta dama, an mallaka mata kanta ta yi saki, an ba ta tamlik. Akwai mukhayyara wacce aka ba ta zaɓin zama ko ta fita. Da akwai kuma taukil.
Muwakkala ce.
Taukil, a wakala mutum ya ce ya ba da sakin matarsa a hannun, ai na faɗa da ko, a hannun amarya ko a hannun uwar gida. In kin ga bata miki ba ki sake ta, na wakilta ki, ko ya sa ɗansa ko ya sa abokinsa. Profesa Mansur ya ba mu wata kisa da wani ya saki mata biyar a lokaci guda. Matansa ne guda huɗu suke faɗa, sai makocinsa ya ji ana ta faɗa, mai gidan baya nan, ana ta doke-doke da sai leko ta kan katanga ya ce, kai, me yasa kuke ta faɗa? A yau mai gidan ne matan huɗu ya zo tara suna faɗa, ya zo tara suna faɗa, ya yi sulhunta su, suka isa sulhuntuwa. To mace ta farko da ta fara magana sai ya ce ya sake ta. Sai dai ta ce, la, haba mai gida, ce ke ma na sake ki. Ta ce inna lillahi wa inna, ke ma na sake ki. Sai ta ce ni dai ban ce ko ba, ce to ke ma sake ki. To wata matan makocinsa ta ji ana wannan, sai ta leko ta ta ce me yake faruwa? Kai ce ke ma na sake ki, amma da sharadi in mijinki ya amince. Sai miji ya ce na amince. Za ka sai zama duk su biyar din gaba ɗaya an sallame su. To kaga, amma sharaɗin abin da kika kawo ya babu tsoro shine kin ce ta tsafe shi. Kin ga idan aka je aka ga cewa wannan sakin da ya ba a cikin hayyacinsa ba ne, da ta rubuta takarda ta bashi cewa unguwar ka saki awar gidanka, ba yayi ne da ikhtiyar da kuma abin nan ba, ko cikin hayyacinsa da hankalinsa ba. Tunda muce akwai akalu da tamyizu da ikhtiyaru da kasadu kafin a yi saki. Don aka bincika aka tabbata babu waɗannan, ba ya yi cikin hayyacinsa ba ne, to sakin na ya tashi a banza. Amma in yana sane cikin hankalinsa ne ya karɓi takardar ya bayar, to kaga ba yadda zaki, kin riga kin saku. Malam, shekaru na 25 yanzu, na kasance na biye wa abokaina ba ma yin azumi na tsawon wasu shekaru. To malam, na fahimci kuskure na, malam, na fara yin azumi a wannan shekara, yaya zan yi da sauran shekarun baya? Muna maka addu'a da taya ka murna, domin amfanin wa'azi da muke ta yi kenan, me yi ya ƙara, wanda baya yi ya gyara.
Murna.
Kaga amfanin wa'azi kenan. Ya ji wa'azi, ya biyo abokansa ba sa azumi, yanzu ya ji wa'azi ya fara azumi. Kaga alhamdulillah, Allah ya so shi da ya sa ya dawo.
Yanzu abin da za ka ci gaba da kiyaye wannan ɗin da ka dawo kake yi, sai ya zauna an yi kamar shekara 1, 2, 3, 4, 5 ya zauna. Da yanzu an ce maka na baya kuma ga yadda za ka rama shi, ko 60 60 60 60 so wani adadin tun da gangan kai, ko kuma ɗaya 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 kai ka fara ɗaya. To kaga waɗannan abubuwa ne da matsalolinsu za su biyo baya, amma yanzu dai wannan ɗin ya fara zama. Su malaman tarbiyya sukan gaya mutum abin da zai iya da zai wanzar da shi a musulunci, ya wanzar da shi akan daidai. Amma an ka haɗa masa cewa to yanzu sai an zo an lissafa na shekara nawa ka sha, na shekara 10, to kowane ɗaya da gangan ka sha, kaga gangan gangan sau 30, 60 da ɗaya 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 to 30, 60 da ɗaya ɗaya ɗaya, domin 60 ɗin na kafara ne, ɗayan na ramuwa ne. To kaga wannan abin ai sai ya ce ba sai ya koma ruwa. Saboda haka yanzu muna maka congratulation, muna taya ka murna da ka taho, ka ci gaba da yin wannan, ka ci gaba da istighfari akan wannan. In imani ya zauna sosai, zaka ji kai da kanka akwai abin da ya kamata ka yi wanda malamai za su yi maka fatawa ta gaba. Gabata malam, muna godiya gare ka da kai da yan uwa musulmai da tijon dan da dan shekara 85 ɗin nan da ya bata an same shi. Alhamdulillah, an same shi a Kumu. Mun gode. To Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare, kuma ku ci gaba da kula da shi. Wanda ya shekara 85 ya kamata a ce yana cikin gida ne, inda hali a ce da kunu da zuma da kosai da kunu ana bashi, ba sai ya dinga fita yana yawo. In kuma a dinga sa yara suna kula da shi, in zai zo nisan kiwo a ce idawo. Qur'ani guda 10 daga wani bawan Allah waƙafi ga iyayensu, Allah ya gafarta musu. Qur'anai guda 10 daga wata baiwa Allah, Allah kai haske kabarin iyayenta. 27,950 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatunsu. 11,300 taimakon marayu daga 'yan gefen kudu wajen bishiya waje kenan kan dandamalin alwala, Allah ya biya musu bukatunsu. To ku 'yan dandamalin alwala, muna muku addu'a Allah ya biya muku bukatunku da alheri, ya tsare ku daga dukkan abin ki. Kowa sana'arsa ko aikinsa da yake, Allah ya sa masa albarka a ciki. 100,000 daga wani bawan Allah, Allah ya kai wa waɗannan ladan. Fatima iya, wato ko wannan ɗinsa ce Nasir dan Umaru, to Allah ya kai musu ladan. 10,000 daga wani bawan Allah, Allah ya ba da ladan ga Malama Habiba, to Allah ya kai wa Malama Habiba ladan da ka bayar. Mun gaya muku Shekul Islam, zan muku bayanin matakai guda 10 da ya faɗa waɗanda ake tsira da su insha Allah in ban manta ba, in mun tarar da wani guri da ya munasaba. Gidauniyar zakka da waƙafi na Gombe sun yi buɗe baki da marayu jiya. Sakamakon haka Dr. Abubakar Sani Abdullahi ya yi alkawarin yi wa dukkan marayun kayan sallah. Wasu mata da miji sun ba da turame 10 da yadi 20. Allah ya saka musu da alheri. Ƙungiyar haɗin kan Youth Organization na Gombe sun yi buɗe baki da marayu yau a gidan marayu. Abincin dai masha Allah, Allah biya musu bukatu. Kun ga abin da nake gaya muku, ka je gidan marayu ka kai musu kayan sallah ko kai buɗe baki da suna, ana ƙarfafa musu zuciya su ji kamar iyayensu suna nan da rai. Kuma wannan abin shine abin da mutum ya girma ya tashi a haka, shi ma zaka ga ya tashi da tausayi, ya tashi da jin kai, ya tashi da san jama'a da san a taimakawa kowa. Sannan akwai masu neman addu'a, muna cikin jarabawar rayuwa, Allah ya fidda mu baki ɗaya. Ina da mara lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allah ba ni ikon gyara gidana kafin ruwan sama. Wannan da yana ta addu'a cewa akwai barazana cewa Allah ya kawo yadda za yi. Wani ya cinye min kuɗi na, a sa na addu'a da sauran bukatu. Na ce ka je ka same shi ka ce malam ya ce ka ban kuɗi na, gobe sai ka rubuto yadda kuka yi da shi. In ya sa rana da lokaci kuma yana da shi zai baka, to shi kenan. Idan bai baka ba, to ka rubuto min lamban waya ka, gobe zan baka wata addu'a da kansa zai zo ƙofa gida ya sallama ya ce ga kuɗin. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.